Mr. Fuad.
Na'am, Imam.
Da yawa 'yan Tijjaniya ba su sallah.
Subhanallah.
In kaga su yi sallah, cikin mutane ne. Wallahi tallahi. Wayanda suka yi fana'u, suka yi usulu na irin wanda nake faɗin ba. Ba su sallah, ba su yarda sallah wajibi ba ne. Akidansu ne babu haramun ne, in dai ka kai wannan matsayin, kai Allah ya yafe maka komai, komi ba haramun ba ne. To inda ya saura masu kada ne, ba su doki kashin kazan ga suna shafa wa Shehu Ibrahim ba, da Malam Tanko bai damu da su ba. Ni ina mutuwan Shehu Ibrahim, ina son Shehu Ibrahim, ina kishin shi. Ban son in ji an kira wani abin da ba haka yake ba a dangana wa Shehu Ibrahim, ban yarda. Mr. Fuad, wancan zama da muka yi,
Na'am.
wani da ya fito ya ce shi takalmin wane ne, takalmin wane ne. Ya zo ya ce wai abin da malumman su Shehu Ibrahim ya kawo, da Shehu Ibrahim suka kawo, na zo na condemn wannan abin. Haka ya faɗi. Don ya camouflage mutane, ya bani kiyayyen mutane, 'yan Tijjaniya su ki ni. Kuma ya fi kowa jin abin da na faɗi. Cewa Shehu Ibrahim bai san abin da suke yin nan ba, ba shi ya zo da shi ba. Mr. Fuad.
Na'am Sheikh, muna ji.
Zan karanta littafin Shehu Ibrahim.
Na'am.
Ka san Shehu Ibrahim bai san abin ba, wanda yake Shehu Ibrahim wai bai san shi ba, ya raba kanshi da shi. Shi ba na Shehu Ibrahim ba ne, Shehu Ibrahim ba nashi ba ne. Shehu Ibrahim ya faɗi cikin Jawahirul Rasail, littafin shi mai suna Jawahirul Rasail, ya ce, "Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fa inna Allah qaddara maqadirul umur bi yadihi wa masdaruha wal khairu fi ma ikhtara." Shehu Ibrahim ya ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara abin da zai faru na al'amura da hannunsa, kuma gudanansu da alhairinsu yana wannan halittun al'amuran duka alhairinsu yana cikin abin da Allah ya zaba, wanda shi Allah ne select, kamar wannan shi ne alheri. Wa ba'ad, Shehu Ibrahim ya ce bayan haka, maksi fi Madinati Kaula, zamana cikin Madina na Kaula, usikum wa usi nafsi bi ijtihadi fil wajibati diniyati. Shehu Ibrahim ya ce bayan haka ina advising ku, ina kuma wusulci da ƙoƙari da riko da ƙoƙari da kokartawa cikin aiwatar da ababen da suke wajibai ne na addini. Ka taharatu was sala, Shehu Ibrahim, kamar saliki da sallah fi waqtiha, cikin lokacinta. Mr. Fuad, bakin Shehu Ibrahim kenan. Wal wurdu wal wazifati wa zikri yawmi juma'a. Da karanta lazimin da wazifa da zikirin juma'a. Wa mura'ati huququ arbab min alwalidain, da kuma kiyaye hakkoki na ainihin iyayen giji na ubannin babanka da ummanka, ka kiyaye hakkokinsu. Wa alaikum bil sa'yi fil kasbi al halali imtisalan li amrillahi ta'ala. Ni Shehu Ibrahima ina kiranku da ku yi tafiyanku cikin neman halali na ayyuka, kuna masu koyi da horon Allah. Allah ya ce ku ci halali, ku aikata halali. Wala taghfulu an tashihi niyyati fi sa'iril a'malikum, kuma ka ku shagala a cikin inganta niyoyinku su yi kyau cikin sauran ayyuka. Wa iyyakum wat taqsiru an huquqir rabbaniyati, ina yi muku hei da takaitawa akan hakkokin Ubangiji. Wa usi kullu Man yada'i ma'allahi halatan an yadima al-ijtihadi fi tasfiyatin nafsi. Kuma ina yin wasilci ga duk wanda yake da'awan yana tare da Allah a halin da yake ciki, da ya dawwama da ƙoƙari cikin salkakin rai, ya salkake zuciyarshi, kai la tuhaddisahu nafsahu bi annahu wasala ila maqami yughnihi anil amal. Mai safari kaji Shehu Ibrahim ya ce yana horon kowa da ya dawwama da ƙoƙari cikin salkakin zuciyarshi ya iya ya samu bin Allah daidai, saboda kada zuciyan nan nashi ta gaya mishi, ta riya mishi cewa ya hau wani makamin da ya wadatar da shi gabarin aiki na aikin Allah.